Wutar lantarki ta kasance jigo a rayuwar talakan Najeriya, wadda talakan ke ganin ita kaɗai ce ta rage masa da zai iya amfanuwa domin samun walwala jin daɗi a wannan tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar. Sai dai wutar ta zama tamkar kuɗin kashewa a yanzu, inda ta zama mai wahalar samu ga 'yan ƙasar, musamman a irin wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi a wasu yankunan. Idan za a iya tunawa, matsalar wutar lantarki a Najeriya ba sabuwar matsala ba ce, sai dai ta ta'azzara ne a shekarar da ta gabata ta 2024, inda bincike ya tabbatar da cewa layin wutar ya sauka har sau 12, wanda hakan ya jawo mummunar asara ga kamfanoni da masana'antu da kuma ɗaiɗaikun mutane. Kwatsam ana tsaka da wannan wahala ta wutar lantarki, sai aka jiyo fadar shugaban ƙasa ta ware kusan naira biliyan 10 domin sanya sola a Bila, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasa, inda wasu ke ganin gazawar gwamnati ƙarara a fannin wutar, yayin da wasu ke ganin wannan wani mataki ne da ya kamata 'yan ƙasar su fidda rai da samun wadatacciyar wutar. Shin wane fata kuke da shi akan wutar lantarki a Najeriya?